أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah tsarkakakken sarki, abun godiya, dukkan godiyan da bayi ke yi sun tabbata ne a gare shi, ubangijin dukkan halittu, mamallakin dukkan halittu, mai sarrafa dukkan halittu, abin bautan mutane baki ɗaya, abin bauta na gaskiya sama da ƙasa, wanda ke da kyawawan sunayen da babu wanda ke da su, wanda ke da siffofi maɗaukaka wanda babu wanda ke da su, wanda kuma shi ne ya cancanci ibada ta gaskiya. Shi ne abin bautan na farko, shi ne abin bautan na ƙarshe, shi ne abin bautan mutane da aljanu da mala'iku, shi ne kuma abin bautan kowa baki ɗaya. To, Allah ya nufe mu da zama domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani a yau Juma'a a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, ya kuma ba mu abin da lafiyar za ta ci da ƙarin arziki, ya rufa mana asiri. Allah ya hore mana shugabanni na kirki wanda za su tsayar da adalci, wanda za su yaƙi ta'addanci, wanda za su yi bincike akan 'yan ta'adda kuma su hukunta su, wanda za su yi bincike akan duk wasu wanda ake zargin su kan tayar da fitina, kan wato ayyuka irin na ta'addanci da zubar da jini da kwashe dukiyar mutane da sauran ayyukan ɓanna. Allah ya kawo mana shugabanni na kirki wanda za su yi wannan aiki domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa. To, a tafsirin da muke na Alƙur'ani mun tsaya ne a aya ta 47 ko?
Na'am.
Za mu tashi aya ta 48. To, na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأه ظلاله عن
يتفيأ ظلاله. Ka ƙara hau.
يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا. يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Alhamdulillah, Allah Maɗaukakin Sarki yana tambaya, tambayar da yake yi ga ta cewa awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in. Yanzu su waɗannan da suke kafirai, ashe waɗannan da suke ƙaryata abin da ya zo daga addini, ashe awalam yarau, ba su duba abin da Allah ya halitta ba, shine awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in, ba su duba abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ba na halittu. Shi yasa sai ya ce na abu, ma'ana na wani abu, halitta kenan yake nufi. Ya tafayyalu zilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan lillah, wanda su halittar ta Allah Maɗaukakin Sarki, wato inuwarsu tana karkatawa daga dama zuwa hagu don yi ma Allah Maɗaukakin Sarki sujjada. Sujjada na haƙiƙa shine ƙasƙantuwa zuwa ga Allah. Wahum dakhiruna, kuma alhalin suna ƙasƙantattu a gaban Allah. Shin ba su ganin haka?
Wato da zarar mutum ya kalli abin da yake nufi, awalam yanzur haula'il mukazzibun, yanzu su waɗannan masu ƙaryatawa ba su da lura ne? Nazara ta'ammulin, lura na ma'ana kallo irin na lura, ila makhluqatihi, zuwa ga halittun Allah, ba su da lura ne, ba sa kallo ne kallo irin na lura zuwa ga halittun Allah Maɗaukakin sarki, wanda yanda fa halittun Allah Maɗaukakin sarki suke baki ɗayansu, tamilu zilaluha yaminan wa shimalan, inuwarsu tana karkatawa dama da kuma hagu, taba'an li harakati shamsi, wato suna biye da motsin da rana ke yi da tafiyar da rana take yi, wa sairuha, da tafiyar rana, naharan, da lokacin yini, walil kamari, in kuma dare ne, tafiyar da dare yake yi, ma'ana in dare ne kuma tafiyar da wata ke yi, inuwar da ita ma take samarwa. Za mu ga cewa su halittun da Allah yake faɗi, inuwarsu tana karkata daga dama zuwa hagu da rana, hakanan daga dama zuwa hagu da daddare. Wannan a ƙarƙashin wato tafiyar rana da lokacin yini da kuma tafiyar wata da daddare. To ba ma ganin yadda bayi ke yi, suna masu yin sujjada ga Allah Maɗaukakin sarki, sujjada na haƙiƙa, khadi'atan li rabbiha, suna ƙasƙantar da kansu ne ga ubangijinsu da ya halicce su, yasa hakan za su yi dole a gare shi. Kuma sajidatan lahu, suna masu yin sujjada da shi a wannan yanayi na haƙiƙa, sujudan haƙiƙiyan, sujjada na haƙiƙa, wa hiya zalilatun, kuma suna ƙasƙantattu a gaban Allah. Wannan ga yanayin halittun mutane ma an halicce su na su yi haka, to in sun isa su canza. Idan ka kalli yadda rana ke kaɗawa da mutane da yadda take samar da inuwa, to za ka ga cewa mutum yana ƙasƙanta ne ga Allah. Yanayin yadda inuwa shi ke yi da rana da yadda inuwa shi ke yi da daddare a cikin hasken wata, wannan alama ce na wato ƙasƙantar da kai na haƙiƙa wanda Allah ya halicci mutane a kai da suke yi ga Allah, wanda kuma ba za su iya canza shi ba, dole kowa a haka zai tabbata. Wannan ma bai ishe su ba ga yanayin haƙiƙanin halittarsu ta inda suke ƙasƙantuwa a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Dole kowa ya ƙasƙanta a gaban shi tsarkakakken sarki mahalicci ta hanyar wato abin da zai tabbata sujjada ta haƙiƙa ga Allah. Wannan kaɗai bai ishe su ba, to amma sai dai girman kai da suke yi. Na'am.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da suke cikin samman nan duka da duk abin da ke cikin ƙasan nan duka, duk halittu ne na Allah. Allah duk ya samar da su daga rashi, da ba su. Allah ya samar da samman, da ba ta. Allah ya samar da halittun da suke cikin samman, da ba su. Allah ya samar da ƙasa, da ba ta. Allah ya samar da halittun da ke cikin ƙasai, da ba su. To duka waɗannan halittun da suke cikin sammai da ƙasa suna yin sujjada ne wato ga Allah kaɗai. Waɗanda suke yin sujadan ga Allah kaɗai shine ce min dabbatin, na daga abin da ya shafi wato dabbobi dukkansu, wal mala'ikatu, da mala'iku gaba ɗayansu, wa hum la yastakbirun, su kuma ba su yin girman kai irin yadda mutane da aljanu ke yi, su girman kai su ƙi bin Allah, su waɗannan ba su yi. Walillahi wahdahu, ga Allah kaɗai ne, yasjudu jami'u ma fis samawati wa jami'u ma fil ardi min dabbatin. Ga Allah kaɗai ne duk abin da suke cikin sammai da duk abin da suke cikin ƙasai na dabbobi suke yin sujjada ga Allah. Walahu wahdahu yasjudu mala'ika, kuma ga Allah kaɗai ne mala'iku ke sujjada. Wa hum la yastakbiruna an ibadati llahi wa ta'ati, su kuma mala'iku ba sa yi wa Allah girman kai wajen ibadar da ya sa su da kuma wajen mai da'a, shine La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba wa Allah cikin abin da ya musu umarni, kuma duk abin da ya musu umarni suna aikatawa. In Allah ya musu umarni ba sa sabawa, sannan kuma in Allah maɗaukin sarki ya yi musu umarni suna aikata abin nan da ya musu umarni da shi. Wannan shine abin da suka kasance suke yi ko?
يخافون رب
Na'am.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Yakhafuna rabbahum min fawqihim, wato suna jin tsoron mahaliccin nan nasu wanda yake sama da su. Allah yana sama da kowace halitta daga cikin dukkan halittun shi. Allah yana sama, shi yasa kowace halitta a lokacin da suke nufan Allah don tsoro ko don kwaɗayi ko don haɗa dukan, za ga cewa suna ɗaga hannunsu sama. Wannan alamar ɗaga hannunmu da muke sama saboda mu roƙi wanda ke sama da mu, Allah. Mala'iku haka suke yi, mutane haka suke yi, aljanu haka suke yi. Duk wanda suke musulmi sun yi imani da Allah a cikin mutane da aljanu haka suke yi. To wannan ya nuna ma wato ɗaukakar Allah, Allah na sama da kowa. Ma'ana kenan daga Allah ba kowa, babu wanda za ka ce Allah Maɗaukakin sarki shine farko lokacin da shine farkon wanda bai da faruwa, shine farko mara faruwa, shine ƙarshe mara ƙarewa. To kenan kaga babu wanda za a ce shi gashi yake tare da Allah, babu shi, ko gashi shi yake bayan Allah, babu shi. Allah Maɗaukakin sarki baka cewa ga farkon shi, baka cewa ga ƙarshen shi. A'a, shi ne farko, farkon da bai da wato faruwa, shi ne ƙarshe, ƙarshen da bai da ƙarewa. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, shine yake bayyane, shine kuma yake a ɓoye, idanu ba za su iya iske shi ba. Wannan duk siffofi kenan na Allah Maɗaukakin sarki. In gane ko? To ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron ubangijinsu da ke sama da su. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, kuma duk abin da ya musu umarni shi suke aikatawa, ba sa saba mishi. In gane ko? Wannan aya ta 50 kenan. Yake cewa wa hum ma'a ma hum alaihi min al-ibadati wa ta'ati da'ima, su duk da abin da suke ciki na ibada da kuma da'a da wamammiya, su mala'ikun duk da sun dawwama cikin yi ma Allah da'a, wato sun dawwama cikin yi ma Allah ibada, yakhafuna rabbahum, amma duk da haka suna jin tsoron mahaliccinsu, allazi huwa fawqahum bi dhatihi wa qahrihi wa sultanihi, wanda Allah yana sama da su da zatin shi da rinjayar shi da kuma ikon shi. Allah yana sama ga dukkan halittun shi ga zatin shi da ikon shi da kuma cewa gagara shi ya gagare mu, shine ta inda Allah ke sama da kowa. Wannan ne dalilin da yasa suke wa yaf'aluna ma ya'muruhum bihi rabbuhum min at-ta'a, kuma duk abin da mahaliccin nan nasu yayi umarni na yi mishi da'a ko ya hana na a bari, suna aikatawa, ba su kaucewa a kai. Mun fahimta ai ko? Wannan shine abin da suka kasance wato suke yi su mala'iku. Na'am.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
To, wannan aya inda ta ƙare a aya ta 50 cikin wannan sura, daga suratul Fatiha zuwa wannan aya ta 50 ita ce cika an cika izu 27 kenan. Amma wannan aya ta 51 an shiga izu na 28 kenan. To yanzu daga soma karatunmu mun yi izu 27, mun shiga izu na 28 a yanzu daga wannan aya da zan fassara ta yanzu da yarda Allah. Wannan muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya bamu wannan dama.
Kuma inda yake cewa yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, aya ce da ita ma idan mutum na karatun Alkur'ani ko a sallah wacce ba ta farilla ba ga mazhaban Malikiya, ko kuma kana karatu kai kaɗai, ko kana karatu wani na saurare, ana son in an karanta wannan ayan a yi sujjada. Suna daga cikin ayoyin da idan an zo karanta su ana yin sujjada. Mun fahimta ko? To, wa qala Allah, Allah madaukakin sarki ya ce, la tattakhidhu ilahayn ithnain, kada ku riki abun bauta biyu. Abun bautan nan ɗaya ne, Allah baya son kishiya, kada ku riki abun bauta biyu. Innama huwa ilahun wahidun, abun bauta ɗaya ne. Fa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro, in ji Allah. Ina masu cewa babu bambanci tsakanin Allah da manzon Allah? Ƙarya ne. A ina Allah ya faɗi musu haka, cewa babu bambanci tsakanin Allah da manzon Allah? Manzon Allah ɗan saƙo ne na Allah, daidai saƙo na wato shari'ar musulunci. Ya zo da saƙo na ibada, tauhidi da shari'ar musulunci. Manzon Allah ya zo da saƙo ne na cewa a yi wa Allah ibada, a ƙasƙantar da kai ga Allah, a so Allah, a ji tsoron Allah a asirce da bayyane. Kuma shi ma abin da yake kenan, ya so Allah fiye da son da kowa yawa Allah, ya ji tsoron Allah fiye da yadda kowa ya ji tsoron Allah, ya yi wa Allah ɗa'a fiye da yadda kowa ya yi wa Allah ɗa'a, ya yi wa Allah ibada fiye da yadda kowa ya yi wa Allah ibada, ya tsare wato musulunci fiye da kowa. Saboda haka shine abun koyi, maganar shi abun koyi ce, aikin shi abun koyi ne, abubuwan da ya tabbatar abun koyi ne. Manzon Allah ba abokin tarayya Allah ba ne ba. Manzon Allah baya bayarwa. Idan kana neman a baka, ka kira Allah. Domin yana daga cikin sharuɗa na ka kira wani ya yi maka, ya zama to wanda za ka kira yana da rai kuma yana nan, sannan abin da kake cewa ya yi maka zai iya. To idan abin da kake cewa ya yi maka ba zai iya ba, yana daga cikin abin da Allah ne kaɗai ke yi, to kaka kira wani Allah, ka kira Allah kaɗai. Domin in ka kira wani Allah ka yi shirka. Ko da wanda ka kira ɗin nan ya yi maka, ko da manzon Allah ne ka kira, to ka yi shirka, domin shi ba abokin tarayya Allah ba ne ba. Wannan yana da magana ce muhimmanci wanda ya kamata da mu fahimce ta. In gane ko? To shi yasa abin da Allah madaukin sarki kenan ya ce a wannan aya ta 51. Wa qala Allah subhanahu li jami'i ibadihi, Allah tsarkaken sarki ya ce ma dukkanin bayin shi, la tattakhidhu ma'budaini ithnaini, kada ku riƙe abin bauta biyu. Innama huwa ma'budun bi haqqin wahidun, shi abin bauta na gaskiya guda ɗaya ne. La thaniya lahu, bai da na biyu, wala sharika, kuma bai da abokin tarayya. Fa iyaya fakhafuni, ku ji tsorona ni kadai, in ji Allah. Wala takhafu ghairi, ka ku ji tsoron wani na irin tsoron da ake yi min. Abin da ya faɗi kenan. Mun gane ai ko? To na'am.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Na'am, yake cewa walahu ma fi samawati wal ardi, Allah kaɗai abin duk da ke cikin sammai na halittu da abin duk da ke cikin ƙasa na halittu, Allah ne ya halicce su. Mallaka Allah ce, Allah ke da mulkinsu, Allah ya mallake su duka, kuma Allah yake shirya su, yake gudanar da su. Ma'ana yadda duniya ke gudana, a samu ruwa, a samu abincin da mutane za su ci, wanda dabbobi za su ci, a samu abin da za a yi magani, a samu abin da za a yi tufafi daga wato abubuwan da ake shukawa ko daga jikin dabbobi, a samu abubuwa iri-iri. Duk abubuwan da za mu yi amfani da su duka daga Allah suke zuwa. Babu wani abun da muke zuwa mu taho da shi ta wani wuri. Babu wani wurin da za ka je ka taho da wani abu. Duk abin da kaga ake amfani da su daga Allah suke zuwa. Sai Allah yana ta buɗe ilimin. Wannan buɗe ilimin da yake shine ake ta samun sauƙi, kake ta ganin abubuwa suke ta samuwa haka a ƙarƙashin wannan technology da aka zo da shi. To buɗe ne na ilimin Allah da yake ta yi, sai abubuwa suka yi ta sauƙi akan matakai iri daban-daban. A kowane mataki idan ka kalli yadda yake a baya an ci gaba. To wannan duka daga Allah ne.
Domin mu bayan Allah ne, shi ya halicce mu. Da ba ma existing, saman kanta da ba ta existing, ƙasa kanta da ba ta existing, da ba ko ɗigon ruwa, Allah bai halicce shi ba. Ba sama, ba sammai, ba ƙasai, ba alƙalami, ba allo, ba itatuwa, ba duwatsu, ba mutane, ba aljanu, ba mala'iku, ba dare, ba yini, babu kusurwa, gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, duk babu su. Allah Maɗaukakin sarki duk shi ya halicce su. To duka gaba ɗaya bayan shi ne, mallakar shi ce duka, bayan shi ne, shi ya halicce su, mallakar shi ne, shi ya mallake su, kuma shi ke sarrafa su. Kuma dukkaninsu kamar yadda ya fare su haka duk za su ƙare, haka kuma zai dawo da mu da ya halitta bayan ya karɓi rayukanmu, mun ba wannan duniyar, mun mutu ba rai, haka kuma zai dawo da mu a wani lokaci da ya zaɓa, wanda babu wanda ya san wannan lokacin, shi kaɗai ya san wannan lokacin wanda ya zaɓa. Kuma ana nan ana tafiya kaɗan kaɗan za a kai zuwa ga wannan lokacin a tsakanin dare da yini da ya halitta wacce muke abin nan. To wannan yake nuna mana duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai halitta Allah ce, mallaka Allah ce, shirin Allah ne. Sannan wala dinu wasiba, bayan nan kuma shi kanshi addini ɗin, wato addini ya tabbata ne ga Allah kaɗai. Mun gane ai ko? Addini ya tabbata ne ga Allah kaɗai, ai wala dinu sabita, addini ya tabbata ne ga Allah shi kaɗai. Addini, ƙasƙantar da kai da ikhlasi, dukkaninsu su tabbata ne ga Allah shi kaɗai. Afa ghairallahi tattakun, amma Allah na yin tambaya ta ban mamaki, to wannan Allah za ku ji tsoro kenan ba Allah ba? Shine tambayar da yake yi. Ayyana huwa da ma fi samawati wa ma fil ardi khalqan wa mulkan wa tadbiran, wato kenan wa milkan wa tadbiran, Allah shi kadai ne yake da duk abin da ke cikin sammai da ƙasa a kasantuwan shi, halittar shi, mallakar shi, shiryawar shi. Walau wahdahu ta'atu wal khudu' wal ikhlasu thabitan, sannan Allah kadai ke da wato da'a da ƙasƙantar da kai da tsarkake addini tabbatacce, shi kadai ake wa. Afa ghairallahi takhafuna, shin wannan Allah kuke tsoro ba Allah ba? La, bal khafu wa da ku ji tsoron Allah shi kadai, sai ku samu kuɓuta kuma ku samu zaman lafiya. Na'am.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma bikum min ni'matin, da abin da ya same ku na ni'ima ta addini, kaga Allah ya yi maka gamdakatar kana mai tsayar da addini, ko Allah ya maka gamdakatar ya buɗa ma, ba kai kaɗai ba ne ba, akwai bayan shi da yawa. Allah ya baka kuɗi, ya baka ‘ya'ya, ya baka gidaje, ya baka mulki, ya baka lafiya, ya baka hankali, ya yi maka abubuwa, ya tsare maka dukkan ni'imomi, ba za ka iya ƙirga su ba. Allah ne ya maka. Allah ya maka ni'ima na tsare addini, wato baka shan giya, baka caca, baka luwaɗi, baka bin mata, baka kisa, baka zubar da jini, baka cin dukiyar mutane, baka tallafa ma ta'addanci, baka tallafa ma tsiya, duk ka tsare wa'annan abubuwan, baka wato ha'intar mutane, kana kiyaye abubuwa duk gwargwado. Wannan ni'ima ce to daga Allah ne. Sannan ni'ima ta duniya kuma ita ma daga Allah ne. To duk abin da ya same ku na ni'ima, ku tuna Allah, ku yi godiya ga Allah, ku ce ya Allah, wannan abu kai ka bani, ba dan ilimi na ba, ba dan wayauna ba, ba dan ƙarfi na ba, ba dan wani tsimi na ba, ba dan wata dabara tawa ba. Ya Allah, falala ce taka da kai mun, kuma ka hana bayinka da yawa irin wannan falala. Kuma abin da ya samu na addini, kullum ka tashi cikin dare ka yi ibada, baka jin kasala, jam'i bai wuce ka, kana zuwa koyon karatun Alkur'ani, kana sauran, kana zuwa koyon ilimi, kana aikata abubuwa na alheri, ka shiga cikin damuwar mutane, kana amfani da dukiyarka wajen alheri. Wannan dukkanin shi daga Allah ne. Ni'iman nan da muka ji duka daga Allah ne. To idan kai godiya, sai Allah maɗaukin sarki ya ƙara maka.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk abin da ya same ku na ni'ima daga Allah ne. Summa idza massakum ad-durr, sai dai inda matsalar take, idan aka samu wata cuta ta same ku, bala'i ko rashin lafiya ko talauci, idan ya same ku, fa ilaihi taj'aruna, to zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ya kamaci ku ku kaskantar da kai ta wajen roƙon Allah. Ya Allah, ga abin da ya same mu, ya Allah, wannan abu idan ka so da ya tafi, kafin ƙiftawan ido ya tafi. Ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, babu wanda zai iya yaye mana sai kai. Ya Allah, ka yi mana ni'ima kaza, wannan ma ka yaye mana shi, ni'ima ce. Ya Allah, mu bayinka ne. Ya Allah, kada ka tabbatar da wannan wahala a tare da mu, haka sa ta zama mana muguwar kaddara mai zama, ka sa ya zamanto jarabawa ne mai gushewa, a yi ta dai addu'a. Duk wannan idan abu ya same ku, to zuwa gare shi ya kamata ku koma kuna masu ƙasƙantar da kai da addu'a. In gane ai ko? Wa ma bikum ayyuhan nasu min ni'matin diniyatin aw dunyawiyatin fa min Allah subhanahu la min ghairi. Akwai wani dattijo Bakatsina ne a ɓangaren Daura, ya yi minista lokacin Obasanjo. Yawanci ma yanzu mutane sun mance da shi. Ana ce mishi Muhammad Kabir Sa'ad, in za a iya tuna da shi. Ya yi minista na environment, mun fahimta ko? Ya yi minista na environment lokacin Obasanjo. An nemi ma kuma ya yi minista a wannan karan na mulkin Buhari, ya tuna baya da buƙata, kuma yana zaune cikin talakawa. Bayan yana zaune cikin talakawa, ga yawan, wato yana zuwa ya nemi ilimi. Wato wannan mutumin a yanzu rayuwar da yake ciki abin sha'awa ne, don duk kwana 3 sai ya yi saukar Ƙur'ani. Kuma bayan nan yana koyan ilimi, za ka yi ta ganin abubuwa da yana fassara su da Hausa, kuma zai fassara maka su daidai yanda Allah ya ce a na cikin ayoyin Ƙur'ani. Yana kuma yi, kuma da yake mai ilimi ne, saboda yadda muke hira da shi, ce tun da ya fara primary bai tsaya ba har ya gama jami'a. Ya ce kuma a lokacin su irin wannan waccan abin nan WASC ne ake ce mata, irin wannan wanda za a ga cewa masu cin jaraba masu yi wani da wani, dan ya ce gaba ɗaya a lokacin su masu 20 da wani abu ne suka ci jaraba. Ya tafi jami'a kuma ya gama jami'a, sannan har da ya taka matakai. To insha Allah zan yi sharing ɗin abin da yake experiencing saboda yawan karatun Ƙur'ani da yake yi. To sai ya tattara addu'o'i da Hausa, ya yi addu'o'in nashi na yin yabo ga Allah da ƙasƙantar da kai ga Allah da kuma yin godiya ga Allah na ni'imar da Allah ya yi mishi, da dukiya da Allah ya bashi, da gidaje, da 'ya'ya, da dama da Allah ya bashi na shugabanci da kuma to duk wannan za ga yana. Ya ce in ya jarraba wannan yana samun karɓan addu'a. Wato wani abun mamaki, ya ce min akwai wani, in na gaya ma shi za ka san shi. Ni mun haɗu da shi ne kawai, na je wani shago, na saba da shagon, to ina sai ina zuwa muna gaisawa a shagon a can Malali, hanyar Malali. Shi kuma ya zo wajen sayayya. Sai bayan da tunda ya riga ni, sai wannan mutum ya ƙoƙarin ya sallame ni, sai ki ce aka sallame, sai ce amana ya sallame ka. To bayan an gama haka shine sai ki ce mishi ka ji wani ga inda yake. To sai karɓi lamba ta, sai na ga kira ya kira. To wannan bawan Allah, irin abubuwan da yake, zan yi sharing insha Allah a ji na irin addu'o'in da yake, lalle abin koyo ne. Ya ce min sanda ya yi magana da wani malami ya karanta wannan addu'o'in, ya ce ga addu'o'in da nake ko da gyara da yake ta zuwa da abubuwa, ce min ko da gyara in yayi sai in ce wannan aya ta kaza kenan, sura kaza kenan. Duk haka muka yi ta yi. In ya fassara min da Hausan, ce wannan aya kaza kenan. Haka muka yi ta yi da shi. Sai ce kuma in yayi Allah yana taimakon shi, addu'a tana karɓuwa. Sai ga cewa abin da ya yi addu'a Allah maɗaukin sarki zai karɓe. Sai na ce eh, ai dalili saboda na ɗaya dai ka yi yabo ga Allah, kuma ka tabbatar da abin da ka samu daga Allah ne ba daga gare ka ba. Sannan kuma ka tabbatar da Allah kaɗai ke bayarwa, wani Allah bai bayarwa. Sannan kuma ka ƙasƙantar da kai ga Allah. To wannan shine ke jawo haka. Saboda haka za mu yi sharing insha Allah ta wannan don mutane su ji da akwai amfana a ciki. Mun fahimta ai ko?
Dama mu tun muna yara, ni wato na ce to babu mamaki irin wannan taimakon ne muka samu ko zuwa nan lokacin tun muna yara. Mun tashi a Tudun Wada. Ko da muka tashi a Tudun Wada, wuri ne na ƙiriniya. Ba ma sai zamanto ni mahaifina da kula, kula wacce take ta sosai. Idan yana nan dole muna nan, ina zaune tare da shi. In zai tafi masallacin Juma'a tare za mu tafi. Har sai na kai ɗan shekara 20 muna zuwa masallacin Juma'a tare da mahaifina, zai sa ni a gaba mu tafi sallan Juma'a. Duk irin inda ake yawanci mutum ya tashi a Tudun Wada, za ga yana mu'amala da abatuwa, irin zuwa wurin babbaka, wurin fiɗa, ta nan ake koyan yanka mutane, don ya saba yanka nama, ya saba ganin jini. Sai ɗaiɗaiku wanda Allah ya tsare zai ga bai jin damuwa, kawai a tashi wuƙa ya yanki mutane. To ni sai zaman to cewa da na tashi bai yadda ma na je wannan wurin ba, ban iya fiɗan ba ma, ban iya babbakan ba ma, kuma duk irin zuwa kogi da ake yi shi ma duk ban iya ruwa ba. Wannan abin an samu sai ya zamanto da irin abokanan shi ina zama da dattawa, sai na saba da irin maganganunsu na hikima, kuma wanda yanzu tana min amfani. To ko a yanzu haka akwai ire-iren su irin wayannan dattawan da nake hulɗa da su. To kamar shi wannan, akwai wani dattijo shi ma ya taɓa riƙe rector, ana ce mishi Injiniya Aminu Aliyu. Shi ma nan kullum muna sallah da shi da ire-iren su. Wasu ma kamar wasu ma za ka ga cewa a nan dan akwai wani wanda misali da na samu haka, sai da musamman suka zo nan suka ce da Allah kullum mai gidansu sai ya zo ya faɗi ga abin da aka yi na huɗuba, ga karatukan da aka yi. Can yake wuraren daga can gurin yake barowa ya to nan, duka masallacin suke can zai taho nan. To shi da suka zo suka ce to ga shi ya rasu, aka turo ɗan uwan musamman, ɗaya daga cikin uwan suka zo nan sun ce to mu je musu ta'aziyya. Muka je ne ta'aziyya. To shi yasa irin zama da irin wayannan dattawan wanda suka goge a rayuwa yana taimakon mutum akan abubuwa da dama. Kakkai sakaci wajen zama da dattawa. Muna fahimta ai ko? Shi yasa mutum kai ya sakaci wurin zama da dattawa da kuma waɗanda suke masu hikima, musamman waɗanda suka yi shekaru, yana da fa'ida matuƙa. To wannan kamar yadda na ce ɗin zan tura, kuma yana da wata dabara tunda mai ilimi ne, yakan tutturo mun rubutu da yake a kowane paragraph zai ƙunshi abu ɗaya. Sai na ce ka amma wato akwai wata irin koyarwa da aka mana lokacin muna makaranta, ko jarabawa muka zo sai ka ji musamman masu koyar da English za su ce ka yi ƙoƙari a kowane paragraph ka ɗauki wani abu guda ɗaya za ka yi magana a kai, wanda in malamin da ya zo yana marking za ka sauwaƙe mai, ko da ma ya ga wani wani kana tangal-tangal zai iya tallafa ka, don kai kanka ka sauƙaƙe mishi wajen marking. To haka yake yi, ba zai rubutu mai yawa ba, zai yi shi ɗan cap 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 haka, ya yi da Hausa kuma sai ya yi da Turanci. Wannan ɗan insha Allah za mu dinga sharing da akwai abubuwa na hikima sosai a ciki. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma a wurin irin wayannan yawanci shi yasa za ku ga cewa na abubuwan da muke samu sai ga wani zubin ba mu cika baram-barama ba, ko irin suɓul da bakan nan. To dai yana cikin abubuwan da yake taimakon mu. Allah ya sa mu dace. To ma bikum min ni'matin fa min Allah, ko da abin da ya same ku na ni'ima daga Allah ne. Ai wa ma bikum ayyuhan nasu min ni'matin diniya, da abin da ya same ku ya ku mutane na ni'ima ta addini, au dunyawiya, ko ta ni'ima ta duniya, fa min Allah subhanahu la min ghairihi, daga Allah ne tsarkakakken sarki, ba daga wani shi ba. Ya kamata kai da kanka yanzu ka ce ya Allah na gode maka, ka taimake ni, na rabu da iyayena lafiya in ba ka tare da su. Iyayena sun sa ni makaranta na primary, na yi na gama, na yi na secondary na gama, na yi jami'a na gama, na samu aiki. Da yawa yawanci daga cikin mutane ba su samu irin wannan ba. Wasu inda za ka tuna wanda kai primary da su, daga nan ba su ƙara karatu ba. Wasu daga secondary ba su ƙara karatu ba. Wasu sun shiga jami'a, daga can suka yi wani wurin ba su ƙarasa ba. Kai duk ka bi kayi, ka shiga aiki, wasu a wurin aiki an kore su, wasu ma sun yi absconding ne ake cewa, sun tafi. Kai ko ka tsaya ka kai har wasu sun zo ba su ma cin jarabawa, kai ko ka tsaya ka kai har ƙarshe, ka gama, aka rabu da kai lafiya, ka dawo gida. Duk wannan abin godiya ne. Ya kamata duk ka dinga yi wa Allah godiya akan irin wannan abubuwa ne wanda za gani. Sannan Allah maɗaukin sarki ya hore maka 'ya'ya, ka yi godiya akan 'ya'ya da ya baka.
Allah maɗaukakin sarki ya hore maka mata na aure, ka yi godiya akan haka. Allah ya hore maka gida, ka yi godiya akan haka. Allah ya hore maka rayuwa mai sauƙi da ni'imar rayuwa da ka samu kanka da ci gaba akan yadda ka samu yanzu, kaga cewa rayuwarka kullum gaba kai ta yi, to kai ta lissafa su kana yi wa Allah godiya, kuma kana roƙon Allah da ya yi maka ni'ima, ya tsare maka ni'ima ta hanyar su. Wannan dai yana daga cikin wato salo ɗin wanda ya kamaci bawa da ya dinga yi. To duk abin da ya same ku na ni'ima ta addini ko ni'ima ta duniya, daga Allah ne shi kaɗai tsarkakakken sarki, ba daga wannan Allah ba ne ba. Summa idza asabakum bala'un, sannan idan bala'i ya same ku, aw maradun, ko rashin lafiya, aw faqrun, ko talauci, fa ilaihi wahdahu, zuwa ga Allah shi kaɗai, tatabarra'una, kuke kaskantar da kai, biddu'a, ta hanyar roƙon Allah da kiran Allah, liyakshifa ankum ma asabakum, dan Allah ya yaye muku abin da ya same ku. Faman yamnahin ni'ama, waye ke ba da ni'imomi? Wa yakshifu niqama, waye ke ɗauke dukkan bala'o'i? Huwa alladhi yajibu an yu'bada wahdahu, shine wannan da ya wajaba a bauta mai shi kadai. Kun gane ko abin da hakan yake nufi kenan. Summa idza kashafa durra ankum.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
To Allah madaukakin sarki nan yana cewa summa idza kashafa durra ankum, sannan idan Allah ya yaye wannan cutar da ta faɗa muku, cutar nan dai ko dai wani bala'i ko rashin lafiya ko talauci ko wata masifa, idan Allah ya yaye ya raba ku da wannan masifan, idza fariqun minkum, sai ga wasu daga cikinku, wasu gungu na jama'a daga cikinku, bi rabbihim yushrikun, sai su zo su dinga haɗa Allah da wani wajen yin ibada a gare shi. Ay thumma idza istajaba da'watakum, sannan idan Allah ya karɓa ma addu'arku, fa sarafa ma bikum min durin, ya kawar da abin da ya faɗa muku na cutuwa, idza ta'ifatun minkum, sai ga wasu gungu daga cikinku, bi rabbihim yushrikuna, suna haɗa Allah da wani wajen yin ibada, haythu ya'buduna ma'ahu ghayrahu, ta inda suke bauta wani Allah tare da Allah. To fa ayyu lu'umin hadha, wannan wani irin ci baya ne? Zaka ji sakata suna cewa ɗan baya, ko ma'ana mutumin da yake lalataccen mutum wanda ba nagartacce ba. To shine nan masu tafsirin wannan lajina suke cewa to wannan wani irin ci baya ne da taɓewa za a iya kwatanta ta da irin wannan aikin. Mun zo ƙarshen wannan shafin kenan, sai fa'idoji da yake cikin wannan shafi. Na ɗaya dai ce alal mujrimi, ya zama wajibi akan mai laifi, babban laifi, an yastahyiya min rabbihi, ya ji kunyan mahaliccin shi Allah, an takuna ni'amullahi alaihi nazilatan fi jami'il lahazat, ya zamanto cewa ni'imomin Allah na sauka a gare shi a kan dukkanin kyaftawa daga cikin kyaftawan ido, wa ma'asiyin sa'idatun ila rabbihi, amma saba ma Allah kullum yana hauhawa zuwa ga ubangijin shi, fi kullil awqati, a cikin lokuta. Ka tuna da ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya maka. Allah mai ni'ima kenan. Yanzu kai kanka ka duba gashin da ke jikinka, da gashin da ke bayyane, da gashin da ke ɓoye, da gashin da ko yake a ko ina a jikinka, duk ba iri ɗaya ba ne. Kai nazari da kyau ka gani, za ka gansu duk ba iri ɗaya ba ne. Ka kalli yanzu da nake yin magana kake ji, ka san process ɗin da ake bi wanda Allah maɗaukin sarki ya halitta, wanda yake kafin ka ji maganan nan inda za a rarratsa, amma cikin ƙanƙanin lokaci yanzu yanzu ka ji, yanzu yanzu ka iya sanin abin da za ka ba da ansa. Kaga wannan ni'ima ce daga Allah. Sannan ka kalli cewa da ka gani dukkanmu nan ba kamar mu ɗaya ba, kowa kamar shi daban. Dukkanmu nan da ka gani, kuma kamar yadda ka san cewa thumb ɗinka, thumb print ɗin nan naka, kai kaɗai ke da shi a duniya. To haka nan wannan ƙwayar idon naka, haka nan komai, wannan haƙoran naka, haka komai na jikinka kai kaɗai kake da shi a duniya. Haka ruwan jikinka kai kaɗai kake da shi a duniya. Haka ƙasusuwan jikinka kai kaɗai kake da su a duniya. Komai da Allah ya ma naka ne kai kaɗai, da ganinka da komai. Ka kalli irin yanayin yadda Allah ya wa ɗan adam ƙarfin tantancewa, za ka ga wannan siffar shi daban, kuma ƙwaƙwalwarka ta ɗauke shi, ko yana nan ko baya nan, an yi maganar shi ka san shi ne, ba wani shi ba ne. Wannan shi ma za a gan shi daban.
Haka abun yake. Shi yasa haka abun yake. Kada kai tunanin, na san wasu za su ce, to yanzu mutanen China muna iya tantance su. A wallahi sai dai in baka gan su ba, amma an ka gan su duk sun zo, duk sai ka tantance su. Wannan wannan ne, wannan wannan ne. Me yasa ake kama su sun yi laifi a cikin ƙasar nan da sauran duk inda suke zuwa? Wannan abun da Allah ya hore wa mutane ne. To shi yasa Allah abun godiya, mu yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Abin da ya bamu na ilimi kuma ɗan kaɗan ne, mu san da wannan. In gane ko? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To bari dai mu dakata zuwa mu za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu fara da karanta wa'annan fa'idoji insha Allah. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.